Masu zuwa aikin hajji ko fita ƙasashen waje, ku guji masu ba ku saƙo a airport waɗanda ba ku san su ba. Sannan kuma ku guji karɓar kowane irin saƙo ne a cikin unguwa ko kuma a cikin gari. Kuna sane da cewa idan aka kama ka da exhibit, wani ƙwaya ko wani abin laifi, ba a san wannan wanda ya baka saƙon ba, kai za a kama. Saboda me? Saboda kai aka ga da wannan ƙwayoyi. Kuma yawanci ana ba wa mutane kayan laifi ne a rashin sani. An kama mutane da dama, an ɗaɗɗaure su a ƙasashe, wasu ma an fille musu kai, wa'yansu an ba su wahala, da kyar ake gano gaskiya. Musamman duk wanda yake yawo ƙasashen waje zai ga cewa akwai wasu da suke laɓewa a airport ko wajen shiga airport ko kuma a cikin airport, su ce don Allah ga saƙona, waya ce za ka kai wani, to a ciki ana iya sa kayan laifi. Duk sanda bincike ya zo kanka har aka zo aka ganka da wannan kayan laifi, to babu wanda suka sani, kai suka sani, kuma za su kama ka. Akwai hanyoyi da dama da ake bi wajen shigar da kayayyakin laifi. Haka hukumar sha da fataucin mayagun ƙwayoyi, wato NDLEA, tana jan hankalin mutane akan masu tafiya aikin hajji. Kwanan nan za a fara fita aikin hajji, to ana yawan samun matsala, wani a nan za ka iya tsallakewa, wani kuma sai ka je ka airport za a kama ka na Saudiya. Idan suka kama ka da laifi irin wannan, ba fa irin hukuncin Najeriya suke ba, za su fille maka kai ne ko kuma su ɗaure ka a prison ka sha wahala, wanda sai an yi da gaske kafin a fito da kai. Don haka mutane su kula su kiyaye, kar ka sake jakarka ma ka yi wanta gaririya da ita, domin wani yana iya sa, ana iya haɗa baki a sa kayan wani ya cire shi idan ya je shi can. Don haka hanyoyi da dama wanda za ka kiyaye kanka, jakarka kar ka zama gara ka saki kayanka a ko'ina wani ya sa maka abin da zai iya jefa ka cikin masifa. Wannan bidiyon zai matuƙar taimaka mutane, ku yaɗa mana shi zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki, domin akwai mutanen da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, an jefa su cikin matsaloli, musamman masu fita ƙasashen waje. Kuma a inda doka ta fi tsamari shine idan ka bar Najeriya ka shiga ƙasar da ba taka ba, to duk sanda aka kama ka da laifi ba, to za ka rena kanka. Don haka a kiyaye kuma a taimaka a yi share ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki domin waɗansu su amfana. Allah ya tsare mu, kuma Allah ya kai mahajjatanmu ƙasar Saudiya lafiya, ya dawo da su lafiya. Mun gode. Kuna tare da tashar Ɗan Isa Web3. Idan kuka fara ziyartar mu, ku share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki, ko kuma ku yi join ɗinmu a Telegram domin samun update abubuwan da suka shafi technology da kuma harkokin cryptocurrency. Mun gode.